A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin mace ta ga tana limanci ga mazaje zuriyan babu mata a cikin mazajen. A wata fassara aka ce shugabanci za ta yi, za ta mulki mutane ne san ranta. Wata fassara aka ce in ta kai shekara 60 kuma mai yiwuwa ƙila tana da matsalar rashin lafiya, to limancin ta za a yi, ba limanci za ta yi ba, ma'ana mutuwa za ta yi. Wasu suka ce a'a, za ta ja mutane akan biɗa da ɓata da abubuwan da ba su da kyau a cikin addinin musulunci. Wasu suka ce a'a, in ba ta da lafiya ne za a fassara da mutuwa za ta yi. Wallahu alam, Allah shi ke da sani. Ya danganta da yanayin shekaru, jama'a, ɗabi'a, al'ada, addini, jinsi. Ta haka mafarki zai zama mai kyau a gare ka ko kuma ya zama mara kyau. In muka ce mutuwa za ka yi, to ka bugo waya, mai yiwuwa ƙila a cikin tambayoyinka sai ka zama ƙila ma tsawon rayuwa za ka yi da samun dukiya. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.